Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kuna lafiya, ya ayyuka? Allah ya ƙara lafiya. Malam, tambaya ta nan ita ce, idan mutum yana cikin hali na balaguro a cikin bis kamar irin wannan, to sai motar da suke ciki ta tsaya kafin lokacin sallah yayi kuma ake neman da su yi sallah. Za su iya yin sallah tun kafin lokacin sallah yayi saboda a cikin halin tafiya suke, ko kuma haƙura za su yi dole sai lokacin yayi sannan su yi sallah? Saboda wataran direbobin ba su tsayawa kaga da lokacin sallah, sai wataran lokacin sallah ya fice sosai sosai sannan ake tsayawa a yi. To shine tambaya ta akan wannan, malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi a taƙaice akwai kurakurai da yake wakana a yau wajen balaguro, mutum bai wasa bai bata addinin shi. Su yan karɓa ruwan lamarin addini, kuɗin suke nema. Su misali zawa daga Niamey ƙarfe 5:30 sai su ce a yi sallah don su tashi kayan 6 su shirya a shiga kar. Alhali a Niamey lokaci bai shiga sai ƙarfe 5, 6 da minti 2 da minti 10 a yanzu lokacin gaskiya. Yanzu misali yau muna cikin mota, a yau muna cikin mota sai wajen ƙarfe 6 ma da wajen ta huce ma da 10 ma mun san kilomita daga Niamey, to kuma ga alfijir ta keto. Da haka mun dai sallah a Niamey ƙarfe 6 gaskiya lokaci bai balle kuma ƙarfe 5:30. Da haka an haka ga bisa tsaya gwanda ka shiga mota da alwallaka kurin ka kalli ƙibla ka yi sallah ka baki iyaka kurin, amma ba a sallah lokaci ba. Abu ɗaya musulunci ba da dama, an ba da dama jami'in taqdim ko jami'in ta'khir. Me jami'in taqdim? An baka dama a zahar in tayi, in kun sabka a wani wuri za ku tashi ka yi azahar ka kawo al'asar gaba su tare ka yi ƙasar su ka shiga mota ko da asar ba ta yi ba. An baka dama kuna cikin mota ko da ba tsaya ba, an da an tsaya cikin lokacin da asar sai ka bar azahar kin har ƙarfe 4 ma aka sabka sai kai azahar kai asar duk an baka dama, amma ba a baka dama lokaci don zaga masa asuba ba a yin ta lokaci bai ba, ba a yin ta lokaci bai ba. A taƙaice kenan.